Babu salatul juma'a. Tajibu ala kulli mukallafin, ita tana zama wajibi kan duk mukallafi, illal mar'a, banda mace. Ita mace babu juma'a kanta akan wajabci. Wal abdu ko bawa, wal musafir ko matafi, wal marid ko mara lafiya. Wayya kasa'ir salawat, ita kamar sauran salloli take. La tukhalifuha, bata saba sauran sallolin ba, illa fi mashru'iyatil khutbatayn qablaha. Sai dai kawai wajen an shar'anta yin khutba guda biyu kafin a sallar juma'a. Ita ce bambancin ta. Wa waqatu ha, lokacin ta waqatu zuhuri, lokacin azhar ake yin ta. Wa alaman hadaraha, duk wanda ya halarci juma'ar, abin da yake kansa Allah ya takhatta riqaban nas, ba zai rinka tsatsaga wuyoyin mutane ba. Yana dan a dan matsa min, a dan matsa min in wuce, ba a yi. Wa ayyan sita ne kamata. Wa ayyan sita halal khutbataini. Lalle kuma ya shiru lokacin da ake khutban nan guda biyu. Amma idan liman ya zauna ba khutba yake ba, in ya magana malamai suka ganin babu laifi. Wa nudiba lahu takbir, tabkir kai, wato mandubi ne, mustahabi ne gare shi. At-tabkir, ya tafi da wuri-wuri. Wa ta'yib, ya sanya turare. Wa tajammul, ya ado. Wa danuwa min al-imam, kuma ya zo kusa da liman. Domin ka zo dama da wuri za ka zo kusa da liman. Wa man adraka raka'atan minha, wanda ya riske raka'a ɗaya a sallar ta juma'a, faqad adrakaha, ya riske ta. Wa hiya fi yawmil idi rukhsa. Amma in a ranar idi ne, sallar juma'a kuma ta zama me? Rukhsa, rangwame ne. Amma na nufin rangwame ne, ba an ɗauke sallar azahar ba. Za ka iya ƙin zuwa idi amma za ka je kai sallar azahar.